Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga jamhuriyar Nijar na cewa yanzu haka dai shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani na shirye-shiryen ƙulla alaƙar bunƙasa tattalin arzikin jamhuriyar Nijar da ƙasar Iran kafin nan ya dawo ya ƙulla da ƙasar Rasha, kamar yadda muka samu rahoton cewar shugaban ƙasar Iran ya karɓi baƙuncin ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton nan. Har ma daga bisani muka samu rahoton cewa ministocin harkokin waje na jamhuriyar Nijar da Iran sun tattauna bisa wannan muhimmin abubuwa da za a kawo na ci gaba waɗanda suka kamo alaƙa da koyar da sojojin jamhuriyar Nijar tirenin ɗin yaƙi na musamman da kuma haɓaka tattalin arziki da ma ƙulla harkokin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. A yanzu dai magana ta yi nisa inda ake ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙasar Iran da jamhuriyar Nijar, lamarin da ya sa waɗansu 'yan ƙasar da yawa ke bayyana ra'ayoyinsu akan wannan batu, inda waɗansu ke ganin cewa ƙasar Iran za ta fi kamo ma jamhuriyar Nijar ci gaba fiye da ƙasar Faransa, wacce ta daɗe tana ƙulla alaƙa da jamhuriyar Nijar ɗin. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin tsakanin ƙasar Iran da kuma Faransa, wace ƙasa ce kuke ganin idan Nijar ta ƙulla alaƙa da ita yanzu za ta fi kamo wa ƙasar ci gaba? A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.